Allah yana gaya mana, in ka ga kana zaune a guri sai waɗansu suka fara izgili akan ayoyin Allah, suna faɗan bakar magana akan Allah ko akan manzan Allah ko akan addinin musulunci, to kar ka zauna a wuri, ko akan malaman addini ko akan malaman sunna, duk wani abu ne na addini, abu mai daraja, sha'airullah ko menene na addini, sai ga mutane suna abun dariya, ana ridiculing wata magana akan addini, ana wasa, ana kutsawa a ciki, ko kuma mutumin da yake karya wa Allah, mutumin da yake wa'azi ko yake wani abu yana karantar da mutane amma yana juya ayoyin Allah, yana juya hadisan manzon Allah, sai yana faɗan ƙarya, yana ƙirƙira wa Allah ƙarya, yana juya abin da yake shine na gaskiya, karka yadda ka zauna a wurin. Haka Ibnu Kathir ya ce a cikin tafsiri, fala taq'ud ma'ahu. An fahimta ko? Yake cewa ai innakum idza jalastum ma'ahum, a'a, yana cewa almuradu bidhalika, Ubangiji madaukakin sarki da yake cewa, Ibnu Kathir yana magana akan cewa wato koma wane ne ka zauna da shi a lokacin da yake kutse a cikin ayoyin Allah, to kada kai. Yace wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina ay bit takdhibi wal istihza, ko suna izgili da ayoyin Allah ko suna karyatawa, fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi, ay hatta yakhudu fi kalamin akhara ghairi ma kanu fihi min at-takdhib. Wa imma yunsiyannaka ash-shaytan, idan shaytan ya sa ka manta haka, da ka fara kana zaune a wurin. Wal muradu bidhalika kullu fardin min ahadil umma, kowaye ne a cikin al'umma wannan ayar ta shafe shi. Allah ya jilisa ma'al mukaddibin alladhina yuharrifuna ayatillah, kar ka zauna tare da masu karyatawa waɗanda suke juya ayoyin Allah, wa yad'unaha ala ghairi mawadi'iha, ko suna fassara su ba yanda fassara su yake ba. Kaga ya hada hadda dan bid'a wanda yake karanta ƙarya, yake faɗan ƙarya, yake juya ayoyin Allah, yana wa Allah da manzon Allah ƙarya. To wannan yace to kada ka zauna a wurin. An fahimta ko? Fa in jalasa ahadun ma'ahum nasiyan, in mutum yana zaune ya manta, to fala taq'ud ba'da dhikra, kar ka zauna bayan ka tuna, ba'da tadhakkuri ma'al qaumi zalimi, tare da wato azzalum. Sai ce shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, Allah ya yafe wa al'ummarsa kuskure da mantuwa da abin da aka saka dole. In dole ne yasa kake ji, wannan daban. Idan kuma wato mantuwa ne, wannan daban. In kuma kuskure ne, wannan daban. To amma in mantuwa ne sai ka zo ka tuna, to fala taq'ud ba'da dhikra, kar ka yadda ka ci gaba da zama. An fahimta ko? Haka Allah ya faɗi makamancin irin wannan a cikin Suratul Nisa: wa qad nazzala alaikum fil kitab an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi, har sai sun canja taɗin. In sun canja, ka ci gaba da zama. Amma in ba su canza ba, ka ci gaba da zama, innakum idan mithluhum, kun zama daidai, alhaki iri ɗaya za a rubuta muku. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. An fahimta ko? To shine Allah yake cewa amma fa idan mutum ya zama wato wa ma ala alladhina yattaquna min hisabihim, ay ma alayka an yakhudu fi ayati llahi idza fa'alta dhalika. In ka riga ka tashi suka ci gaba da yi, ba ruwanka. Yace amma idan kai ka tashi, in ka tashi kai ka bar su, walakin amarnakum bil iradi anhum, idan kai ka tashi ka bar su, su kuma sai suka ci gaba, kaga kai baka da alhaki. Shine Allah yake cewa wanda da aka fara da kai lokacin ka mantan nan, to wannan baka da laifi. Shine wato wa ma alal ladina yattaquna min hisabihim min shay. Me yasa aka ce ka tashi? Walakin dhikra la'allahum yattaqun. An fahimci wannan ko? Shine Allah yake, shine malai yake cewa ai idza tajannabtumuhu, kada mutum ya ɗauka wai ma'anansa shine in ka zauna ai alhakin nasu don kai ka ji tsoron Allah. A'a, yace idza tajannabtumuhum, sai kai ka tashi a wurin, falam yajlisu ma'ahum, kai baka zauna ba fi dalika, to shine faqad bari'u min ahdatihim wa takhallasu min ithmihim, shine zai zama laifi bai shafe ka ba. Jama'a an gane? Duk inda kake ake magana akan sabo, ake magana akan izgili akan ayoyin Allah, ake istihza'i, to kar ka zauna a wurin. In ba haka ba to laifi zai shafe ka. Aya ta ƙarshe kuma tana gaya mana ka rabu da waɗanda suka ɗauki duniya ita ce babban burinsu, kamar waɗanda suke irin wannan abun kenan. Kar ka zauna tare da su, kuma ka bar su su ta abin da suka yi gana ma, kai dai ka musu nasiha in kai ka gama naka, amma ka musu nasiha akan ranar.